Ya nima littafi ya karanta wannan magana da Baban Chinedu ya yi ƙarya ne.
Ƙasa? A jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, wannan ɗan show ɗin da na ɗan yi na ɗan kaɗan, wannan magana da kuka gani ta wannan mutumin, gaskiya magana ta uku kenan yana yi. Yayi magana ɗaya ban bashi ansa ba, yayi ta biyu ban bashi ansa ba, yayi ta uku. Wannan mutum da kuke gani, farko ni ban san shi ba. Lokacin da muke na yi challenging Kiristoci akan magana Council of Nicaea da sauransu, da suka rasa ansa, ban san inda azaman ya samu wannan mutum ba. Za ku je ko yanzu kuka je pejin shi za ku gan shi, shi ya ɗauko shi, shi ya ɗauko bidiyon shi ya sa, ya ce yana buƙata ni da shi. Farko ma hoton shi ne da rubutun shi, yana so mai debate da shi akan "Can we trust Muhammad?" Da na gani kawai ban kula su ba. Shi azaman ya tura min ta private, kuma azaman ɗin nan duk sanda ni ne mai magana ta private baya an samu, bai taɓa kula da. Amma buƙatar shi ta tashi zai yi, da buƙatar shi ta tashi yana son yi magana da wannan saboda an ɗauko hanya da za a zagi annabi na, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da na fahimci duk mutumin da ya ce "Can you trust Muhammad?", sai na ga ai wannan wani abu ne da ake nema na zagi. Sai aka tura mu, sai na masa reply, kuma na zo na ƙara yi masa a wannan ɗina a page ɗina, na ce ba zan yi muƙabala da mutumin da ya ce min "Can we trust Muhammad?" ba, kuma yana nesa, kuma ya faɗi yadda za a yi muƙabala a Enugu. A Enugu zan je a yi muƙabala, a can yake so mu zauna, amma "Can we trust Muhammad?" Kuma a yanda ya rubutun na lura ya yi shi ne irin da wuta-wuta. To duk mutumin da ya ce "Can you trust Muhammad?", kaga ai if he didn't trust him, ai he is going to insult my prophet. A kawo topic, na ce a kawo topic na hankali wanda za a iya cewa wannan yana da alaka da magana da abin da za a iya gane cewar hankali wannan zai ɗauke shi. Na ce ba zan yi ba irin wannan debate ɗin, amma a zaɓi topic da zai zama mai ma'ana, ko a ce a'a, can Quran or Bible be trusted? Is Quran word of God or is Bible word of God? Na tura masu, na ce su zaɓa mu zo mu zauna, ni in kare Qur'ani, su su kare Bible, su ɗebo duk challenge ɗin da za su zo su turo mana a cikin Alƙur'ani cewar Qur'ani ba magana Allah bace, in kare, ni kuma in jeho masu abin da zan jeho masa a Bible su kare cewar ni na ce ba magana Allah ba ne. Suka iya yarda da wannan. Daga nan ban kare kula shi. So ya zo ya sake wani bidiyo again na biyu, shi wannan mutumin abin ya yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin maganganun da ya riƙa yi waɗanda a dab suke da zagi. Ba zan ce ya zaga ba, amma dab suke da zagi, cin fuska ne da cin mutunci irin yadda a makiya a cikin kiristocinmu na arewa suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dan arewa ne, ina jin dan Kaduna ne, fasto ne, yana da coci guda, fasto ne, abokin alzaman ne. So ya yi min wannan na biyu, still na ki kula shi. Ya zo ya wani bidiyo again, waccan na farko rubutu ne, na biyu ya bidiyo da cin fuska da cin mutunci, na uku ya ƙara bidiyo da cin fuska da cin mutunci. Na ga abin nashi yawa yanzu da ya wannan. Abin da yasa zan kula shi, ni ba zan kula shi ne ba dan maganar da ya, dan zagin da ya mun. Dan zagin da ya mun ne ban da matsala. Ai duk zagin da za a yi min ba za a yi min irin wanda aka yi min da azumi ba. Akwai faston da ya tabbatar min bayan ya dawo shiryayyen hanya yake gaya min duk a cocin da ke arewacin Najeriya a wannan azumin babu cocin da ba tsine min albarka. Ko wakilin shedan ne aka turo ni. Duk an yi wannan, duk tsinuwar da za su yi ba za su yi irin wancan ba. To sun yi tsinuwar musulmai kuma sun mun addu'a, gani kalau, ba abin da ya same ni. So zagi ni ba shi zai sa in ce zan maida mashi martani ba. In dan zagi na ne, wallahi zan iya ƙyale shi ta yi. Amma akwai abubuwan da yake yi ne saboda na ga ina bin comment ɗin. Idan ya yi a wancan lokacin, azaman ke ɗaukowa ya sa a cikin pejin shi, saboda pejin shi 'yan arewa ba sa bi. So yanzu ya yi sabo, sai ya turo ma fasto Mamman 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 ya sa a pejin shi. Abin da ya sa zan zo zan ja wani jan layi ne, ya kamata dole in zo wannan maganar a kan wannan abu. Na san wannan bidiyon da yawa musulmai zai taɓa ku a zuciya, ku yi haƙuri. A ba na sa dan ya taɓa wani a zuciya ba ne ba, a'a, saboda in gyara ne. Duk mutumin da ka ga na kafe shi a bidiyo, to kawai ka ce mishi sorry, wallahi sai ya wulaƙanta kowaye. In dai zan kafe ka a haka, in ce in zan tsarge in magana ka, duk abin da ka faɗa insha Allahu a cikin 100 In Allah da sai na zubar da 60, kuma 60 ɗin ba wai iya zubarwa ba, zan iya zubar da 100, amma sai na wulaƙanta ka a 50 dole. Babu zagi, ba cin mutunci, ba tare da na zage ka ba, insha Allah zan wulaƙanta ka da bakin ka, zan bari ka wulaƙanta kanka kamar yadda nema mai gidansu ko ce sauran abokansu, inda shi wani aboki ne ga marigayi. So ni wannan bidiyo na san mutane ba za su ji daɗinsa ba, amma a yi haƙuri a saurara, a zan yi ne don in kare ƙarerayin da yake, domin akwai mabiya waɗanda suke suna kallo. So wani kaga idan ba a sanar da shi ba ko ba a fahimtar da shi ba, zai iya ɗauka cewa abin da wannan mutumin ke faɗa gaskiya ne. Alhamdulillah.
Aljanun da ya shiga Muhammadu ya shige ka da kyau. Qur'ani ya ce, hadisi ya ce, duk mutum da ya fara shiga toilet da safe da kafan dama, ya ce iskoki aljanu suna shige shi, naka sun shige ka. Sai Bukari ya ce da safe shaitan na zo ya ma fisari a hanci. Fisarin da shaitan ya yi ma fisari mai kyau ne, Baban Chinedu.
A nan zan ɗan baka ansa. Saboda ya taɓa irin wannan magana a baya, duk abin da ya magana makamanciyar ta a baya, to zan tsaya zan ɗan bashi ansa a kanta. Wannan yana magana akan musulmai suna shaƙa ruwa a hanci da sauransu, irin yana mocking, wato mutane musulmai sun zama abin ban dariya. To let me tell you the truth. The most hygienic religion in the face of earth is Islam. So da haka wannan abin da kaga musulunci na yi, musulunci ne fa yake ba da umarnin a yanke kumba, a aske gashin hammata da sauran abin nan, kai duk wani abu da ya shafi tsafta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana wanda zaka kiyaye da zaka tsaftace jikinka. To abin da ke so ka sani, wai kaga ana alwala, ana shaƙa ruwa, ana fyacewa, saboda ya taɓa irin wannan magana a baya, to shi yasa kamata dan tsaida in bashi ansa. So a shaƙa ruwa a fyace shine ake wa musulmai dariya da shi. To ka zauna kai, shi yasa mafi akasarin ku tasoro ke fara toshe muku ƙwaƙwalwa, kuna ja yana shiga ciki. Ai duk duniya duk mutumin da kaga yana shaƙar ruwa yana tacewa, babu wanda ya kai shi tsaftace hancinsa. Mokin musulmi yake da wannan abin nan. Ka je ka duba, in dai ana magana ne Islam, Islam is the most hygienic religion in the face of earth. Duk duniya babu wani addini da yake da tsafta musulunci, babu shi. Ba faɗa ta bace. So wannan da kake faɗa ba kana mokin kanka ne.
Ya ma fisari mai kyau. Addinin ka gashi ba gaskiya cikin addinin ka. Ka zo ka yi ma littafi ƙarya, ka ce Matthew 24 daga 1 zuwa 7, wai a duba za a ga inda ana bin karuwai, ana karuwai, za a karuwanci a sama.
A wannan da yake magana, although da na bashi ya gama tukunna, ina jin ya kamata bashi ya gama tukunna sannan in bashi ansa wani, amma dai akwai ansoshi ne da za a bashi. Yana magana ne akan inda yake magana cewar wai mu musulmai inda Pastor Mamman Tasono yake cewa za a ba mu karuwai a lahira. To ni ma na ba su ansa, na ce musu su ma suna da irin wa'innan a lahira. In dai karuwai ne za a ba mu wanda suke magana, to su ma suna da wannan a lahira. To ni kuma tarko na ɗana musu, manyan ma na so su faɗa suka ki faɗawa, amma duk da haka zai na tsarge su na ba su ansa akan tarkon da na faɗa musu. Na ɗaya, na yi magana ne akan Matthew 25 verse 1 zuwa 7 ne ko 8 ko 9 ne magana. So da na zo faɗar 25 sai na ce 24, amma abin da na faɗa a 25 yake. So kiristocin sun ɗauko wancan na 25 ɗin wanda na faɗa da bakina, suke cewa ai ba haka ba ne, shine ma za ku kwanan bayan nan suka yi ta fitowa suna ta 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 babanci ne to kai ƙarya, baka san Bible, baka san Bible ba. Haba da Allah, haba da Allah. Wani cikin su ma wanda ke magana lokacin da na fara karanta Bible, ko Allah ina jin ko wanke kashi bai iya ba. Bible ɗina na farko, Bible ɗina na farko gashi nan har gam na yi mashi. Wani sanda na sai wannan Bible ɗin, sanda nake aiki da wannan Bible ɗin a cikin su, wani ko wanke kashi bai iya yi ba. Bible ɗina na biyu ka gan shi nan. Na yi Bible a lokacin da nake karatun, duk a ce wai duk waɗannan karatun da na yi na Bible, duk wannan lissafin da na yi, wai a ce ban gane maganar da na faɗa ba har Saboda nisa kare ne. To abin da nake so ku faɗa dama shine ni tarko na kafa muku a wurin. Eh, shi dama a magana ake akan mulkin sama, ana kwatanci ne. Kwatanci ne da 'yan mata guda 10 wannan mulkin sama. Na san da kwatanci ne, so nake su fito su ce ba a kwatanci dama a cikin Christianity. Wannan gaba kadai nake jira. To na ga manya-manyan giwayen sun leƙo su laɓe, sun san akwai abin da nake nufi. A taƙaice kada in matse gurin da yawa kafin in je akan magana wannan ɗan uwanta sunan. Shi abin da nake magana shine mulkin sama kwatanci ne kamar 'yan mata guda 10 wanda za a ba waɗannan mutanen a lahira. To duk idan suka ce ba su ɗauki wannan kwatancin da aka ce, an ce kwatanci, in dai ba su yarda da wannan kwatancin ba, gaba ɗaya addinin Kiristanci margaya ya rushe. Saboda duk abin da ya kafa addinin Kiristanci abu uku ne zuwa huɗu: zato, kwatanci, mafarki. Waɗannan abubuwan su ne kaɗai suka kafa Christianity. Duk Bible, duk inda zaka ji an kafa maka an ce maka ai Yesu ai Allah ne, ana son a kira shi da Allah daga kwatanci. Su ɗauko maka ko su ɗauko maka John 1:1, "From beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God." Haka zaka ga suna ta yi har wani rishi suke. Wannan kwatanci ne, daga farko akwai kalma, kalma tana tare da Allah, kalma ta zama Allah. Wannan shine kwatancin farko da zaka ga duk wani Kirista zai zo ya maka akan yana so ya allantar da Yesu. To inda ba a kwatanci, akwai zo ku yi magana a ciki. To kwatanci ne, in na ga dama zan iya cewa daga farko akwai tinkiya, tinkiya tana tare da biri, tinkiya ta zama biri. Yes, kwatanci ne. In na ga dama zan iya cewa daga farko akwai biri, biri yana tare da Allah, biri ya zama Allah. Kwatanci ne. Babu sunan wanda aka kama in ba na Allah ba, da haka kowanne zai iya kwatanci. A kwatanci ba aka mai da Yesu Allah da kwatanci, kwatance. Shi yasa na ɗauko masu wancan kwatancen mulkin sama dan su ƙaryata. In dai sun ƙaryata wancan, to gaba ɗaya sun ƙaryata Christianity, domin kwatanci ne. Sai mafarki. Duk wanda zai kawo maka yanzu, in ka duba labarin John, mafarki ne. In ka duba magana Bulus, duk mafarki ne, ƙarya ne. Wai sun ce wai Yesu ne ya zo mashi gwada ba. Ba wai yana nufin shi din wancan ma gaskiya ba ne, da zuwan Yesu da suke faɗi da wancan duk ƙarya ce, amma ƙarya akwai wanda tafi wata. Saboda a Bible dai an ce da Yesu so ɗaya zai dawo. To idan kuma sun ce Yesu ya sauko ne ya yi magana da Bulus, to kada Kirista ya ƙara kallon mutane ya ce masu ai Yesu na nan dawo, to ya dawo ya tafi. Idan kuma ƙara saukowa ya yi magana da John, to shi ma ya zo ya tafi, ya zo sau biyu, to kila ina ga dai zai ta zuwa dai ba a san zuwa. Duk da wannan style din, idan ka bi rayuwar Kiristoci zaka ga a fasto fasto suna cewa, duk mutanen da ke kallon manyan fastoci za ku ga cewa mafi fiye da kashi 70 ɗin fastocin nan ko 60 da wani abu suna cewa sun ga Yesu, sun haɗu da Yesu. Wani ma akwai wanda ya ce ya ga Allah. Duk zan kawo muku lokaci, akwai wasu abubuwa, wasu program da ke son kawo muku wanda ya je magana. Akwai, wallahi al'azim, akwai babban fasto a Najeriya wanda ya ce ya je ya ga Range Rover, yana cikin tuƙi Allah ya ɗauke shi ya kai shi can, ya ga Allah da Range Rover a wannan. Duk wannan haukar ta su shi Bulus da su da lissafin su John ɗin nan, duk a ita aka ɗauka suke ɗora doctorate ɗinsu. Ba wani abu ne, kwaikwayo suke yi. Shi yasa idan na ji fasto ya ce min akwai wanda zan kuma ku bi ni bashi ba zan kawo muku shi, saboda wannan program ɗin daban wanda nake so in yi akan irin wani abubuwan daban. Akwai wanda ya ce wallahi Allah ya zo sun haɗa face to face har sun sha shayi, da cikin manyan fastocin Najeriya wallahi. Akwai wanda ya ce ya rungumi Allah, ya tambayi ya ka an ce ba a kallon Allah, sun haɗa ido da shi da Allah, Allah ya ce me kake so, ya ce ka rungume ni, ya rungume shi, ya rungume Allah haka. Duk sun koyo ne cikin irin wannan abin da ke cikin wannan littafin da suke kira mai tsarki. Duk a nan aka koyo wannan abin, saboda duk akwai irin shi, duk irin wannan kwaɓaci. Kowa ya zo ya ce ya ga Yesu ko ya ga Allah, a nan za a ɗauka a bashi addini ya zo ya wannan. In ba ka me ya kawo Bulus ma a cikin Bible? Me ya kawo Bulus a cikin Bible, Alhaji, wanda ke kashe Kiristoci? Kawai ya raina musu wawa ya je ya mafarki. Amma ba wannan topic din ba ne, kada in ɗauki topic din da nisa, bari in yanke daga nan in ci gaba da wancan. Shi wannan mutumin da ke magana, ayar da yake magana kenan. So da haka wannan ayar da gangan na kawo ta dama dan su yi magana, su ce ba su yadda da kwatanci ba. Ni kuma in gaya masa addinin Christianity gaba ɗayan shi inda ake mai da Allah, duk Bible wallahi babu Allah uku, babu inda aka ce su bauta ma Allah uku wallahi. Duk Bible wallahi babu inda aka ce su bauta ma Trinity. Ƙarya ce wallahi ta magabatansu. Kuma na faɗi tarihinta a baya.
Wadda aka kirkira shekara 325 da wucewar Annabi Isa. Ƙarya ce duk Bible tuntuni challenge ɗinsu nake har yanzu sun kasa. Ita ma da kwatanci suka kawo. Kwatancin shine Yesu ya ce ma almajiran shi, shi ma magana John ɗin ce ita ma. Yanda aka ce su je su yi baptism ɗin da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Babu wani guri yanzu a ce yanda suka ɗauke shi a Ubangiji, a matsayin shi ko manzo ko Ubangiji, ya zo ya samu sahabban shi. Jama'a ina son ku saurari wannan abin da Allah musulmi da kiristoci da ake raina muku hankali, da Allah ku saurari gurin hankali, da Allah ina son ku saurari gurin. Shugaba ne ya samu yaran shi, matsayin shi na Yesu, ya samu disciple, ku karanta wannan aya, ya samu sahabban shi, ya ce musu ku je ku yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Dan Allah ya kamata su yi ko bai kamata su yi ba jama'a? Wannan tambaya ce. Na san kowa zai ce ai ya kamata su yi. Ba ma ya kamata ba, doka ce ai. Kamar shi Yesu ya ba da wannan umarni, ai doka ce. Bai ba da ma an zabga mar ƙarya a Bible balle a ce ya ba da din ne. To inda suka yi kuskure ina ga ba su ne su je su rubuta ya ba da din, an yi din. Duk Bible daga farkon shi har ƙarshe babu inda disciple ɗin nan a cikin sahabban nan mutum ɗaya yayi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Na ce idan suka kawo na zama Kirista. Babu. Kuma ku tsaya, ina so ku saurari gurin nan da kyau, ku inda ake zuwa ƙauye ana daina muku wayo. A ce muku a yi baptisma, a ce muku a yi baptisma da sunan Uba, Ɗa da Ruhu mai tsarki. Ƙarya ne. Wai shine ya allantar da Allah ukun nan da ake cewa an matse zuwa ɗaya. Duk Bible babu inda aka ce a bauta ma Allah uku. Duk Bible ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. So na ce su kawo gurin da aka nuna wa inda shi wannan Yesu ya ba su umarni su je su yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Ya kamata sai tunda sun yi baptisma da yawa bayan taya ɗin da aka faɗa na wannan umarnin, ga baptisma ɗinsu nan da yawa a cikin Bible, amma babu guri ɗaya rak wanda suka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu mai tsarki. Wannan wani irin umarni ne a matsayin shi da suke ce mai Allah ya ba da umarni ba abu ba. Kun ga ƙarya ce kenan. Kuma idan ma ya yi wa an yi ɗin, to baptisma bauta ce? Cewa za a yi an ce ku je ku bauta ma ɗa Ruhu mai tsarki, duk ƙarya ce. So amma ba kan topic ɗin nan muke ba. Da haka bari in dawo kan topic ɗin mu ci gaba mu ji abin da ya faɗi. Abin da ya sa zan riƙa yankawa in ba da bayani duk inda ya magana ya kamata in ba da bayanin abin da yake nufi da kuma abin da
Hankalinka daidai. Duk bahaushen da ya san gaskiya ya nima littafi ya karanta wannan maganar da Baban Chinedu ya yi ƙarya ne. Amma mun sani da cewa musulmi za su yi goyon bayan ka saboda addinin musulunci ya ce za ku yi ƙarya guda uku.
Salamu alaikum jama'a, nan ma ya kamata in ɗan faɗa abin da suka yi. Shi yasa na ce ƙara riƙa ba su ansa, in ba ka ba san me zai ci gaba da faɗa gaba ba. Mabiya da suke kallon shi wanda tunda ƴan arewan mu ne dama suke ɗauko bidiyon shi su sa, dan mu bai da mabiya a arewa. Kuma yana da su ba musulmai ba ne ba, kuma ba wai abin nan ba ne ba. Yana yawan abin nan yana can mabiyan shi shine sai ya turo wa mabiyan mu nan gurin wanda yake turo mu a can lokacin azaman ne. Yanzu babu azaman, yanzu Pastor Mamman Tasono ke turo mu, shi ke fara sawa sannan yaran su yi kwafi su ci gaba da ɗora. To sun yi ma annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam cewa a wai ya ba da dama wai a yi ƙarya guda uku a kullum. Abin da nake so da ku, daga kai zuwa shi Mamman Tasono, kai Mamman Tasono, kai musamman kai dan kai kake an so bidiyo yanzu ka zo ka sa. Da kai da shi duk wanda ya kawo wata aya a Alƙur'ani ko wani hadisi ingantacce wanda aka ce annabi ya ba musulmi dama su yi ƙarya guda uku a kullum, na zama Kirista. Wannan fushi ake zuwa a yaudar mutanen ƙauyuka da su, ana ɓata wa addinin musulunci suna. Ƙara mu riƙa magana. Ba zai yiwu ba muna ji, shi yasa da ban ne in riƙa bashi ansa ba, amma na ga tunda ana da yanzu ya ɗauko post, ku je pejin Pastor Mamman Mamman za ku ya sa bidiyon, yaran su ɗiba sun sa, sai mutane su riƙa ɗauka gaske ne ana yi wa addinin mu ƙarya muna kallo. Ba zai yiwu ba mu kwanta. In mun ba da ansa kuma wasu su riƙa kira su riƙa cewa wai da Allah mu rabu da mutanen nan, saboda me za mu rabu da su suna ma addinin mu ƙarya? Ai ba zai yiwu ba. Mutum in ya hauka mu za mu bashi ansa ta hankali. Ni matsala ta ba zan mai abu ba hujja ba, shine kawai bambanci na da shi. Je zuwa.
Wannan ƙarya guda uku ne ya nuna ta ƙarya mai zafi kenan. Shine Baban Chinedu na yi saboda mutum nan bai da adalci, bai da hikima, bai da ilimi, bai san komi ba. Gashi ka gan shi ya rame kamar busasshen kifi, Bai da amfani. Sai ƙarya kawai, tsabagen ƙarya ya ramar da kai. Ka duba yadda ka rame, tsabagen ƙarya kawai. Babu wanda ya kai ka ƙarya a nan a duk gaba ɗaya Najeriya. Kai ma littafi ƙarya wanda kowa na karanta ya gani.
Ba ni kaɗai ba ne, akwai makarecin nan.
Shi yasa annabinka bai da gaskiya. Aljanu ya shige shi, ya zona, ai ya bashi sako. Ka zo nan kana ma mutane ƙarya, wanda littafi kake karanta?
A nan ma ya kamata in baka ansa. Ya kamata in bashi ansa nan. Jama'a, assalamu alaikum. Wannan gaba da kuka gani ita ma ya maimai ya faɗe ta a baya. Cewar wai a Annabi sallallahu alaihi wasallam, a mala'ika Jibril ya zo ya bashi sako a cikin kogo. So don haka wannan kogon Hira da ya zo, da aka zo aka bashi sako, a yanda ya faɗa cewar babu shaida, babu witness, babu eye witness, don haka aljanu ne a faɗar shi fa, a faɗar shi abin da yake jingina wa annabin. Ya kamata in gyara mashi wannan. Aljanu ne tunda babu shaida. Matsalar su a faɗi shaida mutum biyu ko ɗaya wanda ya ga sanda mala'ika ya zo same shi. In dai babu shaida to aljanu ne suka same shi, ƙarya ce. To da Allah ku yi haƙuri jama'a, zan ba shi ansa. Kuma ni ka san mutum ya ba da ansa ta hankali, ka ba shi daidai da irin ta hankali. In ma ta hauka yayi, ka ɗauko ta hankalin ka ɗan jona mashi sai ya gane abin da ake nufi. To zan ba shi ansa irin yadda ya tunani. Tunda jama'a abu shi ne yake magana, dan yayi wannan magana a baya akan ita yake ɗorawa. Za ku yana yawan cewa annabi mu aljanu sun shiga jikin shi, kuma mabiya na kallo sai su ɗauka haka ne. To magana ake ana buƙatar shaida. Ko ku Mr. Pastor, tunda Pastor ne shi. Pastor, kana buƙatar shaida. Idan babu shaida kuwa, to magana ta gaskiya a tsarin da kuka zo da shi cewar magana a Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aljanu ne ko ƙarya ne, ko ai magana ake ta shaida. To alhamdulillah, wannan abu ya mun daɗi wallahi. Kuma in dai wannan magana ce, to ni ma zan ɗan iya kawo maku makamanciyarta, sai mu tsaya mu gani eh daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu lokacin da mala'ika ya je gurin Mary ya rufa ta ɗin nan, da ta zo ta ce ma mutane mala'ika ne, suka ce a'a wani soja ne, tsohon soja ne ya yi mata ciki. Akwai shaida lokacin da mala'ikan ya zo ya same ta? Akwai wani mutum ɗaya da ya taɓa gani a Bible? Akwai shaida lokacin da mala'ika ya zo wurinta, shi lokacin da za a sa Allah ku a cikin cikinta? Akwai shaida? Ana baka ansa ne daidai da irin maganar ka, ba zagi ba ne ba. Irin tambayar da kai mun ce na mai damu. Da cikin Bible ɗin akwai shaida mutum ɗaya da aka samu ya gani cewar lokacin da za a sa Allah ku a cikin cikinta, da ta yi kilemin da bakinta cewar an sa mata wannan Allah, akwai shaida a cikin iri ɗaya ne da namu. In dai akwai shaida, to ko babu shaida, idan dai rashin shaidar waccan ta tada annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan rashin shaidan ma kun ga to sai a binciki shi Yesu, gano waye baban shi, dan shaida iri ɗaya ce. In dai waccan shaidar ba ta yi ba, to duk ɗaya ce da wannan. In dai waccan shaidar ba ta ba da annabta shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, saboda babu witness, duk iri ɗaya ne da wannan ma ba shaida. Kun ga tuhumar da Yahudawa suke muku cewar a nemo baban shi, kun ga ta duk iri ɗaya ce. Ni ba zagi ne ba, ba cin mutunci ba, Yahudawa suka faɗa, kuma magana ce ta shaida, kuma babu shaida mutum ɗaya da ya taɓa gani. Abin da kuke faɗa cewar lallai ne an providing shaida, sannan annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, sannan ya tabbata annabi, sannan ya tabbata an mashi annabta. Idan babu shaida, aljanu ne suka shiga a jikin manzanmu. Wannan kilimin ɗin kuka yi manzanmu, ba ni da kamar shi wallahi, wallahi azimu ban da kamar shi. Ƙara ka ce uwata da ubana aljanu ne suka haife su. Ƙara ka kalli uwata ka ce mata aljanu ne suka haife ta, ba ta da iyaye, ko ubana aljanu ne ba su da iyaye suka shige su. Ka kalli annabi na ce saboda babu shaida aljanu ne suka shige shi suka ba shi wahayi. To iya ansa da zan iya baka ita ce kaɗai wannan. Wannan Bible ɗin duk cikinsa ba a samu shaida mutum ɗaya da ya ga lokacin da mala'ika, dan ku naku labarin ma ya bambanta da namu, mala'ikan rufe ta yi fa ya hukanta a naku haukan, a naku haukan. Babu mala'ika, babu mutum ɗaya da ya gani a shaida, ba ta da shaida mutum ɗaya. To in dai rashin shaidar a Wannan ne yasa kuka ce aljanu ne suka hau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan rashin shaida shi yasa aka samu a naku Yesun ku ba a san uban shi ba. Shine iya ansar da zan iya baka. A ji gaba.
Da aga babanci da kai da alade ba ku da babanci.
A ni wannan bai dame ni.
Saboda alade ma yana zaba inda zai kwanta, yana zaba abincin da zai ci, amma kai baka san ma maganar da zai yi ba. Ka zo ka duba littafi sai ka yi ma littafi babban ƙarya.
Wallahi da wannan ka faɗa mun.
Ka ce ai an abanta a cikin littafi a matsayin sama za a yi karuwanci a cikin littafi Matthew ba shi nan a wurin. Bai nuna haka ba, ya nuna da cewa ba ka da gaskiya. Kuma mai saurare ka ma irin ka ne, mai saurare ka irin ka ne. Ka duba addinin ka ya zabar da kai, ba ka iya ka rufe addinin ka ba. Duk ƙaryar da ke a cikin addinin musulunci ko ya kai ka rufe shi, za mu fitar da shi.
Ku buɗe. Ai mun ba ku dama. In dai akwai ƙarya ga Ƙur'anin nan, duk ƙarya da kuka gani ba sharri ba. In kun sharri za mu fito mu buɗe muku. Ni matsalar ku da matsala ta da ku shine duk abin da na faɗa a Bible ɗinku na ce kaza ne, sai ku ce na zagi Bible ko na zage su. Iya abin da za ku ke faɗi kenan. Mu ba za mu ce ka zagi, in ka ga ku bakin ku rawa yake, ƙoƙari kuke yi ku riƙa zagin, ku riƙa ƙoƙarin za ku zagi addinin mu ko za ku zagi annabin mu, duk wannan shi kuke ƙoƙarin yi. Yanzu wannan ansa da na baka da irin tambayar da kai ce yasa na baka ita, amma ba ita kamata in baka. Amma irin haukan da kake tunani, irin tunanin da kake da shi, shi na baka ansa da shi, kuma ka je ka warware. In zai warware maka, na san wallahi baka iya warware shi, sai dai ka koma gefe ɗaya kai shi. So Allah shi kiyaye.
Za mu fitar da su duka, duka ƙaryar da suke a cikin addinin musulunci za mu fitar da su duka. Baban Chinedu.
Ai ƴan uwanka ma na can, da shi wanda ka tura mu bidiyon yake taya kasawa da su wa'yancan ƴan zagwadodan duk suna can Nijar, ai sun ɗauko Ƙur'ani wai suna mai filla-filla. Kai Allah ya ba mu sa'a. A za a ji magana. Ku gama. Ai Ƙur'ani ai shi Allah ne ke tsare da shi. Allah ya babu abin da za ku iya da Ƙur'ani. Ku gama abin ku za ku samu ansa, za mu ba ku ansa. Wallahi ko malaman ba su shigo ba mun ba ku ansa. Balle ma malaman za su shigo tunda kun dawo ɓangaren Ƙur'ani ne yanzu ai kuke so ku rigima. A ba za ku huta ba.
Allah na kiranka gaskiya, shawarar da zan baka kamin ka zama mutum mai amfani mai daraja ga matanka, ga yayanka, ga yawanka, ka karɓa Yesu ya zama mai cetonka.
To.
Karyanka ya lalace ka, ya sa kana rame kowanne rana, ya sa kana zama kamar
To kana so in karɓe su kuma kake wa'azin da faɗa. Yanzu haka Kiristiyaniti yin kuwa ka aka koya muku riƙa kenan. Ai abin da ya kamata ka yi sai ka yi min maganganu kuma ka kai ƙarya, ka in kama ka kayi ƙarya. Ka yi wa annabi na ƙarya. Ka in kama ka ka yi wa littafi na ƙarya. Ka in kama ka ni ka yi min ƙarya ko ka yi min sharri. Ai kana so in bi ka ai kai min magana ta hankali ta fahimta wanda zan bi ka.
wani aladen da baya zabar abincin ci. Gaskiya ka karɓa Yesu ya zama mai cetonka, abin da zai cece ka kenan gaba ɗaya.
Ai ni na karɓe su. Wallahi tallahi na karɓe su a matsayin annabi. Ai na ma fi ka san shi. Wallahi ni na fi ka san Yesu. Dan ni yanzu nan in ka ga musulmi, babu wani musulmi da zai cika musulmi sai ya yarda da annabta a annabi Isa, Yesu da kuke magana. Ai na karɓe Yesu, ai ni ina tare da shi, yana cikin Qur'anin nan da ka gani. Ai ba na wasa da shi, na karɓe shi amma ba a matsayin abin bautawa. Eh.
Saboda ka karɓa Yesu, bayan da za ka zo na kana ƙarya. Yesu ya hana mu ƙarya, amma Muhammadu ya ce zaka iya kai ƙarya, shi yasa kana ƙaryan nan. Saboda Muhammadu ya koya maka Allah, Allah Larabawa Muhammadu ya koya maka duk ƙaryar.
Shi bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Duk zage-zagen da zaka yi da abin da zaka yi ka ta yi dai, amma inda za ku mai da wanda za ku mai da Allah, ku mai da Allah. Amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ba Allah ba ne. Kuma ɗazu kamar da nake gaya maka cewar da na zo karanta Matthew 25 a bakina kuma na ce mata 24, na karanta 25 ɗin, ɗan adam ne. Zan iya ajizanci, zan iya ajizi ne, zan iya yin mantuwa. Wannan shine abin da za ku ce kun taɓa kama ni da shi kan a rayuwarku. Zan ce kamar mutum zai karanta aya ta 5 sai ya ce wannan abin aya ta 4 ce, sai kuma ya karanta ta 5. Da ka ban tsaya na duba littafin ba, da na buɗe ma ba zan abin nan ba.
Amma kuskure da daka duk ɗan adam, ina so in nuna muku, duk ɗan adam yana iya yin kuskure. In dai a matsayinka na bil adama ne za ka iya yin kuskure. Kuma ba wacce ne da in yi kuskure ba addinin musulunci ne kuskure. Bambanci na da ku shine in an same ni da kuskure ina ɗaukar, zan iya ɗaukar kuskure, amma ba kuskure ne na fa abin da na faɗa ba, a'a lamba ce, lamba ce. Da haka ɗan adam ne ni zan iya kuskure. Idan da ba a kuskure to da kai ma idan ka je ka duba, ko mantuwa, in ce mantuwa ne, mantuwa idan da ba a mantuwa to ai da ai abin naka da hayan ce maka in ka duba da kuma ba za in ka shiga Bible ai da ka fito ka ce mun a to an gaishe ni ma ni mantuwar ta karama ce. Domin Yesu da kake magana ya tafi yana jin yunwa. Yesu yana jin yunwa a cikin cikin shi, yunwa ta dame shi, yana jin yunwa, ya hango iccen ɓaure, ya tafi da sauri wurin iccen ɓauren nan ya ciro ‘ya'yan ya ci. Yana zuwa sai ya ga ba lokacin shi ba ne, kamar yana yin ‘ya'ya da rani, shi kuma ya je gurin da damuna. To kaga a matsayin shi na ɗan adam, a ɗan adam taka shi ya yi mantuwa. Ni ma zan yi, ɗan adam ne shi, ni ma ɗan adam ne. A matsayin shi na ɗan adam, ni ma ɗan adam zan iya mantuwa. Idan har wanda kake tunanin kamar da Allah ya yi mantuwa, to kuma dan ni baban ce na yi mantuwa, me na faɗa? Abin da na yi tunani ni shine a nan, na ɗauka za ku ɗauko bidiyo na ne ku kafe, ku warware ni, haka nake yi muku. Sai ku ce wuri kaza Baban Chinedu, nan gurin ƙarya kai, nan gurin kaza kai, nan ko mantuwa kai. Mantuwa kuwa kowa zai iya yin ta, Allah ne kaɗai baya mantuwa. Shi yasa wannan kaɗai ya tabbatar maka da Yesu ba Allah ba ne. Tunda har ya je ya manta da bishiyar nan ba lokacin ta ba ne, kuma bai sani ba ma, bai ma san lokacin ‘ya'yanta ba ko lokacin ‘ya'yanta ne ba, bai sani ba. Da inda ya sani ba zai je kuma ya je abin nan ba, matsayin shi na ɗan adam ne. Yanzu Allah na mantuwa. Ai Alaji wallahi ba zan yi aiki, yan bar ba zan yi aiki ma a duniya ba. Abu huɗu, uku ko huɗu in Allah ya yi su kawai shargalla zan yi a duniya. In dai Allah na da abu guda huɗu to zan yi shargalla a duniya, lahira na shiga aljanna ko ana so ko ba a so. In dai Allah na da abu guda huɗu ba zan yi komai ba, ba zan bauta mishi ba. In dai yana da mantuwa irin wanda ni na yi, irin wanda ya siye shi ma, in yana jin yunwa kaga zai tafi kashi. Idan yana in yana mantuwa, in yana jin yunwa, in yana bacci, in dai zai je kashi, to ranar lahira gurin hisabi me zai wahalar da ni? Kawai tsaya zan intamin, billahi lazi intamin din shi lokacin da ya ji yunwa ya tashi ya tafi ɗif in shige aljanna, na rantsi Allah yana shiga. Da ya tafi to yana mana hisabi, in zauna yana mana hisabin yana zaune, billahi lazi da yunwa ta ɗebe shi ya tafi cin abinci, na rantsi Allah zan in shiga aljanna. Zanga zanga zan haɗa in tare wasu mutane mu ce ku mu ware nan, da ya ware ya tafi cin abinci mu shige. Idan ya ƙi tafiya cin abinci sa aka kawo mashi gurin, zan jira ya tafi kashi. Idan ya sa aka kawo mai fo ya kashi a gurin, dan in dai Allah na wannan abun huɗu dole fa sai su bai isa ya zauna yana wannan abun bai yi ba, wallahi dole ya yi. Da Allah da ke kashi wallahi dole ya yi kashin. Da Allah da ke cin abinci wallahi dole ya ci abincin. Wallahi a lahira ba zan yi wahala ba, tsayuwa zan yi, na rantse da Allah wallahi sai na shiga aljanna. Idan Allah na bacci, ai Alaji zance ya kare. Allah ya bacci, ha wallahi na shiga aljanna. Allah na baccin? To yanzu kaga ai shi yasa na bacci, inda ya tabbata ma ba Allah ba ne. Alaji idan ka je ka duba Markus sura ta 4 aya ta 38, za a ga cewar Yesu kuwa yana daga ƙarshen jirgi, daga ƙarshen bayan jirgi ya kwanta ya haka yana bacci. Shine sabon suka tashe shi, an suka tada shi, ya farga firgice, ya farga firgigi, suka ce mashi gashi can kana cikin kana bacci ya mai gida, gashi za mu halaka. To don Allah da annabi mutumin da yake bacci to a lahira Qur'ani jira zan in kwana nawa za a yi, na san dole ya yi bacci. Yana fara gyangyaɗi yet wallahi kamar wucewa fijo na shiga aljanna. Haka babu yanda za a yi mutum a ce ya san wannan littafin na Bible, ya san Bible, ya san me ke cikin Bible, wai ka ji ya ce maka wannan mutumin, wai ka ji ya buɗe baki ya ce maka wai Yesu Allah ne. Mu ci gaba. Aje.
Da kake Jaza Muhammadu bai zai zama Allah duniya ba, zai zama prophet na duniya
Dama shi bai ce Allah ba ne, na gaya maka tun da.
ba, zai zama Allah ne ga Larabawa.
Jama'a, mutumin nan wallahi ya samu matsala. Allah shi kiyaye, ci gaba.
Ka gane ko? Saboda haka ka yi lura. In ka ƙara zage, ka ƙarya ga littafi, za mu fita mu zage ka, mu zage annabinka. Amma ba
Kai, wallahi wallahi nan gurin jallayi ne. To dama yana ɗaya daga cikin abin da yasa na yi ma wannan bidiyon, saboda na ga tuntuni ka kamo, akwai ma inda ka ci mutuncin annabin kaca kaca na gani, amma dai ba na son in biye maka in baka ansa, na ga ka kasa tsayawa ne. Abin magana a nan shine, kai dai ba mu da fejin ka inda ba bin ka muke ba. Kana takama, ina ji kana zama ko a Port Harcourt ne ko menene aka ce ne, or whatever inda kake zama. To abin nufi dai a nan shine, idan kai bidiyon mun san suwa suke saka. Wallahi tallahi billahi, zahirin tsuwa ta musulmi, wallahi tallahi wannan Pastor Mamman Tasono da kai niki. Wallahi tallahi a rayuwata yanzu ni bana fatan wai wani abu na masifa ya same ka, in dai ba kai ka dora ma kanka ba. Amma wannan fastan da kai kake ɗauko bidiyon shi daga kudu in yayo ya turo maka ka zo kai televising a arewa, wallahi duk da ya zagi annabi ya turo maka, wallahi tallahi akan ka za mu ɗauki hukunci. Wannan red light ɗin wallahi yana nan, wannan gam ne, wannan layin fa kai shi ya finci kowane na shigo fa, wannan layin yana nan gam. Wallahi tallahi duk da ya bidiyo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ɗauko shi ka fara posting a arewacin Najeriya, wallahi tallahi wallahi sai mun yi declaring ɗinka. Ka kuma rubuta, ka je duk alƙalin da za ka yi mawa Najeriya ka rubuta ka je. ECOWAS ɗin banza ka kai ma, ba ECOWAS ba, ka kai ma duk uban da za ka kai mawa a Najeriya. Nan gurin ma ni mahaukaci ne, nan a ce min ma ban da hankali. Duk uban da za a kai mu ƙara ka kai mu wannan magana ka kai mashi. Na rantse da Allah duk da wannan mutumin ya bidiyo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya turo maka ka fara postin, dan kai dama ke yanzu da zaman nake postin abubuwan shi, yanzu kai ne ke yi. Duk abin da zai faɗa akan addini wannan challenge ne za mu zauna mu ta bugawa. Kamar ni zagi na wallahi shi bai ma damu na. Challenge na addini, ku challenge alqur'ani, duk wannan ba matsala ba ne ba. Za mu iya zuwa mu kare in muna da abin karewa. Duk wannan bai zama laifi ba, amma kai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya kuskura, saboda yana ganin yana can ne, yana nesa, shi ba abin da zai samu shi. In yayi Pastor Mamman ya sa a fejin shi can shi kadai, ba kai ka sa ba, bai shafe ka ba. Amma mun san tunda kuke alaka ku yake magana, tunda kaga ko a muƙabalar da ya ce mu yi, Pastor Azaman ya shiga tsakaninmu, kuma da bakinsa ma ya faɗi ya ce Azaman ne zai mana alƙalanci, haka ma ya faɗi. Har na ce to alƙalancin babu, ina dariya ma na ce wannan alƙalancin babu adalci. To yanzu kai ne mai an so bidiyon shi da kai kuke communicating, wallahi in ya kuskura shi ba za mu gan shi ba, kuma shi ma ba barin shi za mu ba. A wallahi ƙarya yake, hoton shi za mu sa, wallahi za mu baza shi ko ina yake. Amma abin da ya sa kai kake kawo maganganun shi arewa, ba wanda ya san shi a nan. Faston shi can a kudu yake faston shi, babu wanda ya san shi a nan. Amma matsayin shi ne ya kare addinin shi ko ya wa'azi ko ya faɗi wani abu akan addinin mu yana da dama. Ga shawara da zan baka, Mr. Pastor, wannan ita ce magana ta ƙarshe. Ina sa ran za ta iya yi maka amfani. Wato wannan shawara zan baka Pastor ita ce, yanzu idan na ce ka nemi littattafan addinin musulunci wanda za su gane da kai gaskiya a yanzu yanzu, ba yadda za ka yi ba. Amma da ke matsalar ka ba ma ta magana addinin ba ce, ta magana ƙwaƙwalwa ce. Ina ƙoƙarin zan baka wata shawara ne yadda za ka yi maybe ka refreshing kwakwalwarka, maybe ka dawo normal ma kafin ka san yadda za ka yi ka tafi ka nemi addini. Ko yanzu kai a yanzu haka magana tunanin ka nemi addini aka ma ai still matsala ce, saboda kan na da ɗan damuwa. Because the way yanda kake magana da yanda kake abubuwanka, akwai littafi naku ne na Kiristoci, ƙungiyoyinku ne na Kiristoci. Akwai Watchtower Bible Tract Association wanda ke New York, su suke da wannan littafin. A wannan littafin yawa. Akwai littafi da zan maka recommending da ya kamata ka nema naku na Kiristoci.
Wanda yake cewa "Is there creator who care about us? Is there creator who care about us?" Idan ka nemi wannan littafin, ka nemi wannan littafin, ka ɗauko, ka buɗe page, ka nemi page na 54. In ka nemi page na 54, daga nan zuwa na 61, insha Allah za ka gane matsalolinka, domin nan magana ce ake ta ƙwaƙwalwa masu irin hali irin naka. Mutumin da wani abu za a yi mashi wani abu wanda aka gaya mashi gaskiya ko aka yi mai wani abu na ɓacin rai, maimakon ya je ya duba abin ya gaya zai ba da ansa daidai da wannan abin, a'a, abin da yake tunani sai ya je kawai sai ya irin na gwaggon biri. Ape kenan, ita gwaggon biri kawai ya ta faɗa. Saboda gwaggon biri shine abu wanda idan ya dawo gida wani ya kawo ma matar shi abinci misali a cikin gwaggon biri, ko ya kawo ma 'ya'yan shi abinci ya ba su, garin fita ya taka ɗaya, maimakon ya ji magana kawo abincin da ya kawai taka ɗayan nan da ya da shi zai je ya dinga masifa kawai da shi. Shine wannan kwatancin da wasu professors suka yi a cikin wannan littafi naku, "Is There Creator Who Care About Us?" Kuma in ka neme shi, ka ban san ko akwai shi ba online dai, amma ana sai da shi, na san a wurin da ake sai da makarantu na Bible. Eh, suna sai da shi saboda sun san cewa suna da mutane masu irin ka. So ina jin shi za suke sai da su saboda su ɗan saita musu hama. To bari in gwada ma littafin, ina jin ina da shi. Is There Creator Who Care About Us? About Us. Ga ta nan gurin. Yawwa. Is There Creator, wannan littafin na fi shekara 16 da mallakarsa. Ka gan shi nan. Ga title ɗinsa, "Is There Creator Who Care About Us?" Kuma littafi naku ne ba namu ba ne. Publishers ɗin kaga sunansu. Kaga sunan publishers ɗin. Yawwa. A wannan layin na tsakiya, duk da dai yanzu abin ya yi ƙananan rubutu, gashi nan. Wannan su ne publishers ɗin, za ka gan su a America suke. Akwai Watchtower Bible Tract Society wanda suke a New York. Akwai International Bible Student Association, su ma a nan da suna a New York. So wannan shawarar zan baka kenan. Ka nemi wannan littafin, zai baka ansa. Ni ba zagin ka nake ba, ko ba zagin ka zan yi ba, amma ina baka shawara cewa duk wani abu da wannan littafin ya kamanta da gwaggon biri, duk wani abu da behavior da gwaggon biri yake yi idan an yi mashi abu ko an ɓata mashi rai, shi kai a wannan bidiyon naka. Babu bambanci. Amma ni na yi maka ne da hujja, kuma na baka dama ka je ka karanta idan ka ga cewar abin da kai bai daidai da abin da gwaggon biri ke yi ba. Ba irin ku ake yin magana ba. Kuma na gaya ma idan ka je ka nemi peji na 56, peji na 56 zuwa 60, a nan za ka samu duk gyaran matsalar ka da kake so ka yi. A gan shi nan? Idan ka duba za ka gan shi, gashi nan da hoton ƙwaƙwalwa. Kuma za ka ga hoton ƙwaƙwalwa, to za ka ga waɗan paragraph ɗin farko an rubuta maka "Being far different from apes and other animals." Being far different from apes and other animals. Littafin ku ne na coci. Wannan ya fassara ka gaba ɗaya, duk abin da kake na cikin wannan littafin. Ina jin mutane ne wanda suka san irin halin ku suke maka, so ni ba zagin ka ne ba, amma ina mai tabbatar maka dai duk ɗabi'un da aka faɗi gwaggon biri na da su wurin rashin natsuwa a wurin magana da wurin rashin kawo hujja. An taka, an kawo ma matar shi abinci, an taka ɗan shi ya tafi faɗa ba tare da ya tunanin an ba ɗan shi abinci ba. So duk su kai. So ina baka shawara ne ka nemi littafin. Ni yanzu ban san ko akwai shi wallahi ko wallahi ban sani. Saboda yawanci yanzu na ce muku nema wallahi ma za ku ga kamar ina muku, ko akwai shi wallahi ko wallahi ban sani. Saboda yawanci yanzu na ce muku nema wallahi ma za ku ga kamar ina muku. To yanzu na ƙara riƙa ɗauko littattafan ina baku, wanda babu kuma in ce muku je ku nema. Ka je ka nemi wani littafin duk inda manyan Bible school suke, to za ka same shi. Ni lokacin na jin a Ibadan aka siyo min wannan littafin. Ibadan ne. So sai ka ba da ka je ka a nemo maka. Domin maybe zai iya taimaka maka Ta fannin abubuwanka da kake yi, saboda ita rayuwa gwagwarmaya irin wannan ba za ta yi ba ta yi ba research. Kawai na baka iya wannan shawarar, ka je ka duba. Wa haza akhiru dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Gaba ɗaya na duniya, ƙasashen musulmi suna cikin yanayi mawuyaci ƙwarai da gaske da dama daga ƙasashen musulmi. Ana ta siyasa, wai shugaban America ya je yana gaya wa shugaban South Africa cewa wai a ƙasansa ana ittihad ɗin farare, wai har yana da bakin shida ya goyo Isra'ila a bayansa. Shi da ko ban san waye goya wani ba gaskiya, ba za ka san Isra'ilar ce ta goya shi ko shi ya goya ta ba. To ɗayansu dai ya goya ɗaya, ko wakatala Dawudu Jaluta, ɗayansu ya goya ɗaya, ɗaya ya goya ɗaya. Suna shahadantar da kisan mai uwa da wabi ake cewa ko menene, kisan ƙare dangi ga al'umman Falasɗin da goyon bayan shugabannin ƙasashen musulmi ɗin, goyon baya ko a aikace ko a faɗance, abin da a tarihin ɗan adam ba a taɓa yi ba suna aikatawa. Kowa yana kallo ya yi shiru, wai amma shine yake gaya wa wani shugaban ƙasa wai shine yake kare haƙƙin ɗan adam, wai har ya isa yana gaya wa wani wai ana wai cutar da wasu al'umma wanda sun fi kowa arziki. Yanzu in ka je South Africa, wanda ya fi kowa arziki har yanzu a South Africa turawan, daga su sai mutanen Asia. Baƙaƙen masu ƙasan su ne koma baya a cikin komai. Ba ina son binciken menene ya kawo haka ba, amma dai haka ne yanzu haka a ƙasan. Ana rayuwa ne rayuwa kamar tabakiya, kamar yadda ake yanzu a Najeriya tsakanin kudu da arewa. To haka baƙaƙen fata da fararen fata suke a South Africa. Sana'o'i da ilimi da bincike da sauransu turawan sun riƙe, noma da gonaki Asian sun riƙe, su baƙaƙen suna nan an bar su, su ne 'yan kwadugo masu ƙasan. Ba ma wai a haka ne ake faɗin wai cewa wai ana ittihadin su. Abubuwan dai Allah ya kyauta. Na ce kamar yadda yake faruwa a Najeriya ko, shi ma wannan karatun wata rana ne tsakanin kudu da arewa. Da summa yarmi jamrata zatil Aqaba, sannan ya je ya rami jamrata zatil Aqaba, wala ya
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن
Baya tsayawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yayi jifan shi kenan sai ya tafi ya juya. Fa yaqul, ya wato shi sayyidina Abdullah Ibn Umar in yayi wannan sai ya ce haka za ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaf'aluhu, haka na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana aikata. Mun san sayyidina Abdullah Ibn Umar yanda yake da bibiyan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Dan haka duk abin da ya aikata hujja ne shi kanshi kawai. In kaga Abdullahi Ibn Umar yayi abu musamman a wajen aikin haji, ka san haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma yayi wannan daga cikin dalilai, yana cikin waɗanda Allah ya tsawaita rayuwarsu kuma suka yawaita yin hajji. Ya rasu bayan hijira da wajen shekara 70 da wani abu. Ya sami dama ya ta ibada tare da wato mutanen da suke tabi'ai ne. Don haka suna bukatan su ga yadda ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya zama karantarwan shi gare su a aikace fiye da karantarwan shi gare su a faɗance. Wannan muhimmin abu ne ƙwarai da gaske, maganan karantarwa a aikace ɗin nan. Amma dai shi ma karatun wata rana insha Allah. Za mu bar 'yan mintuna kaɗan da suka rage don tambaya ɗaya biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na Maulana, tun da daga lokacin da aka shiga Kitabul Hajj kun yi magana ya kai su, ina zaton ko sau biyu ko sau uku, yadda yanzu ita ce gabar da kuka yi magana ƙarshen nan cewa koyarwa a aikace. Kamar kun nuna ya kamata a samar da wani kamar makaranta yadda ake tafiya umra tare da jama'a, a makaranta ce wani tsari makamancin wannan. An yi magana ina jin ko sau biyu ko sau uku. To cikin yan uwa
To kai ne malamin amma kenan.
Na'am?
Kai ne malamin.
Maulana, Maulana. To yan uwa sun dan fara magana saboda daga haji, bayan haji zai zama umaran da ake zuwa da maulidi. To kuma na alƙawarin zan muku, zan tunatar da ku saboda ya zama dai tunatarwa ne inda wani tsari da za a yi, an samu wanda suka dan fara magana. Inda tsarin da Ko na depositin wani abu.
Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko.
Ko wani abu makamancin insha Allah.
Allah ya ba mu iko.
Amin, amin.
Na'am. Amma ka san fa shi duk da dai a na'am, shi ibadan umra da haji wanda ya saba zuwa kullum shine babban malami a nan wajen. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah, an yi magana akan jifan shedan. Idan akwai shekarar da aka samu rugujewan gine-gine a Saudiya wanda har ya kawo rasuwan mutane da yawa. So a irin wannan idan mutum misali bai yi ba, ko kuma shin in ma aka sami irin wannan zarafin, shin in mutum ya yi aikin hajjin shi dukkan manasikin ya yi amma jifan shaiɗan ɗin ne bai ba, shin aikin hajjin shi ya yi ko bai ba?
To, jifan shaiɗan, duk ka san Alhajju Arafa ba abin da ba a inji ba. To, jifan shaiɗan idan ba a sami daman yin shi ba saboda wani dalili za a iya fidiya shi kenan. Za a iya hadaya nake, to fidiya shi kenan. Kuma kamar yadda ma muka faɗi a wajen malaman malikiya ma jifan wajen jamhurin malaman malikiya ba ma ya cikin farillan aikin hajji, yana cikin sunnoni mu'akkadai ne. To amma dai wajen wasu daga cikin malaman malikiyan ma farilla ne. So ala kulli halin dai jifan shaidan farilla ne, amma in mutum bai sami yin shi ba saboda wani uzuri zai iya yanka maimakon jifa din. Na'am. Yawm al-hajj al-akbar.
Ya bayani yake.
Eh to ai ka san Allah ne ya ambaci wannan ranan a ranan Alhajjil Akbar, amma wato saboda ai ranan sallah ne an sauko daga Arafa din, kuma ranan da aka fi yin mafi yawan ibadun aikin hajji din. A ranan ne za ka yi jamratul Aqaba, a ranan ne za ka yi tawaful ifadati, a ranan ne za ka yi aski, a ranan ne za ka yi yanka. Saboda ka ga mafi yawan ibadun da suke cikin aikin hajji a wannan ranan suke. Shi yasa aka kira shi yawmal hajjil akbar.
Na, na. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, tambaya ce game da mu'amala ta kuɗi.
Mu'amalar mene?
Kuɗi.
Kuɗi.
Na Maulana.
Allah ya sa na sani.
Karon kulla. Akwai mai ansa wanda za a ba kuɗi a yanzu na kadan. To bayan lokacin da zai dawo da su kuma sai dawo da sila kayan kuɗi na adadin wannan kuɗin. Sannan kuma tambaya ta biyu.
Ban gane ba.
Na'am. Zan anshi misali yanzu zan anshi 50,000 a yanzu. Cash kuɗi. Lokacin nan da wata biyu uku misali Disamba zan dawo da su. To shi wanda na sa wurin shi zai ce zan dawo da kayan kuɗi ne, misali waken su ake so ko auduga ko masara haka. Na daidai wannan kuɗin.
Na gane.
Sannan kuma na
Ai ba wato ba bashi ba ne wannan. Wannan yana cikin mu'amalan ciniki ne.
Na'am.
Yana cikin mu'amalan ciniki ne.
Na'am.
Za a karɓi kuɗi muƙaddaman.
Na'am.
A ba da kaya daga baya.
Na'am.
Ko?
Na'am Maulana.
Na'am, ina ji.
La shkal haka. Ta. To samba abin nan na gaba wannan farashi.
Ala kulli halin wannan babu laifi idan ba a sanya wani nau'i na gharar a cikin shi ba.
Na'am.
Idan kayan Fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila waqtin ma'lumin, babu laifi.
Na'am.
Shine kaman salam ma ai kaga akan haka ya ginu.
Na'am, na'am.
Shine kuma alakan salaf.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To sai wannan kasuwa ce, kaya ne na kuɗi za a ansa bashi. Amma a yanda za a ba da shi a bashin, yayi sama da farashin kasuwa a yanda ake sayarwa.
Babu laifi, ai yarda suka yi.
Na'am.
Wannan ruwan kuɗin shi ₦1 ne.
Na'am.
Amma sai mutum ya zo ya ce zan ranta ne, sai na ce ₦5 za ka siya.
Na'am.
Ka yadda na yadda, ka yadda na yadda, ya siya ₦5 zai biya ni nan da wata ɗaya, ai ciniki ne.
Na'am.
Tun da dai su suka yi yarjejeniya akan haka, babu komai.
Na'am. Bala.
Akwai abin da ake cewa bai atani fi bai'atin, amma ba wannan suran ba ne.
Na'am.
Shi suran shi shine ka zo da wannan ruwan sai ka ce ga yanan, in za ka saya yanzu ₦10, in za ka biya daga baya ₦20. Sai ka ce to shikenan na yadda, amma baka zaɓi ko ɗaya ba cikin biyun.
Na'am. La.
Idan ka zaɓi ɗaya cikin biyun, to kaga ɗayan ya faɗi.
Na'am.
Saboda haka a wajen jamhurin malamai wannan bai zama bai atani fi bai'in ba.
Na'am.
Amma idan ka tafi baka zaɓi ko ɗaya ba, to ya zama bai atani fi bai'in. Ba a san wanne ka zaɓa ba cikin biyu.
Na'am.
In ka daga dama ka zo nan take ka ce ga kuɗi ka bayar, ko ka zo daga baya ka ce za ka biya da yawa, to wannan bai halatta ba.
Na'am. Na'am.
Amma in dai yarjejeniya ne, wannan kuɗin ga kuɗinsa, amma sai ka zo ni bashi zan yi, sai ta in dai bashi ne naira kaza ne.
Na'am.
Kuka yarda, shikenan, ba komai, ai yarda yayi.
Na'am. Na'am. Allah saka da alkhairi.
A ba lokaci, za mu yi haƙuri. Sai dai in tambayar gajeruwa ce ƙwarai. To za ka zama na ƙarshe saboda lokacin sallah.
Assalamu Okay, assalamu alaikum.
Ka takaita na.
Yawa, malam, ina so a warware mun kaman irin fikihu akan mu'amalan manyan ƙasashen musulmi da kuma maƙiyan musuluncin.
Na gane. Wato gaskiya wannan karatu ne mai tsawo, amma a gaskiya ita mu'amala tana ginuwa akan abu biyu. A taƙaice akan diplomasiya ake gina mu'amala. Akan diplomasiya. Na san ka gane abin da nake nufi. Wato mu diplomasiya za ka iya cewa mudarati. A gina akan yanda za a yi a kiyaye zubar da jini, duk yanda za a zauna lafiya, duk yanda za a yi. Wannan yana cikin dalilin sa talakawa ke yawan zagin shugabanni, saboda yawanci za a ga shugabanni suna mudarati ƙwarai, sai talakawa su ga yayi yawa. To amma zamantakewa na gwamnatoci yana buƙatan haka a wani lokaci, musamman ma a irin yadda duniyar yau take. Saboda haka zamantakewa ya kamata ta ginu akan diplomacy. Amma sauran bayani mai tsawo kuma kila sai mun nemi masana zamantakewan ƙasashe, mun zauna tare da su mun tattauna, sai a yi wannan karatun. Amma karatu ne mai muhimmanci, amma babu lokacin tafsili a kan shi, kuma ni kadai ba zan iya kaddamar da shi ba. Sallu ala nabiyil karim.